الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. عن عبد الله بن مكنف الحارثي min harisatul ansari, an karɓa daga shi wannan ƙala ya ce lamma jumi'atul ganaim, yayin da aka tara ganimomi, kana fiha iblu, akwai raƙuma a cikinta, wa mata'u da kayayyaki, wa anta'un da fatoci irin wanda aka jeme aka yi musu ado, amma wa'yansu a yi musu rini, su ne wa'annan fatocin anta'u, wa thiyabu da kayayyakin sawa. Kaga su kafirai, Allah ya faɗa mana yadda suka fito baɗaran da girman kai wari'a annasi, da a gaya wa duniya ga mu Qurayshawa mun fito, abin da suka yi a kenan. Da haka an fito da komai, wasu yabun da kayayyaki. Faka sama halwali, sai wanda annabi ya wakilta ya raba ta. Faja'ala yusibu rajula, wani ya zama yana samun ba'irun raƙumi, warisatun da kaya irin kamar na shimfiɗu da abu ma'ahu. Wa akara wani kuma ba'irani, ya samu raƙumi biyu. Wa akara wani kuma an ɗa'u fatoci na kayan kuɗi ya samu. Wa kanatin sahamani, raban da aka yi ala 317 sahaman, wato 17 sahaman, rabo 317, kashi 317 aka yi. To, warrijalu 313, su mazaje mutanen mayaƙan kwamando sojojin su 300 ne da 13 kwamandojin. Kaga yanzu gida 313 kenan. Sai kuma walkhailu farasani, dawakai dokuna guda biyu ne, khailu da farasu suna ɗaya ne. Walkhailu farasani, dokuna guda biyu ne. Lahu ma arba'atu askumin, suna ko lizzakar misul hazilun sa yana wajen yaki, doki yana da rabon mutum biyu. To yanzu kowane doki yana da rabon mutum biyu. To kaga yanzu mai doki ga nasa guda ɗaya, ga na dokinsa guda biyu, uku kenan, uku kenan. To yanzu ga dawakai guda biyu, huɗu kenan. Huɗu ga 313, 317 kenan ko? Yawwa, 317 kenan. Sai kuma samaniyatu nafari, akwai mutum takwas lam yahduru, ba su zo wajen yaƙin ba. Wa daraba rahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buga, an yi gida da su, ma'ana an yi rabo da su, bi sihamihim da rabansu, kyauransu, wa ujurihim da ladansu. Duk mun yi wannan magana. Wa kulluhum mustahiqun fi Badr, kowannen su ya cancanta lada, ya cancanta ganima a Badar. Mun ce yanzu dai ganima ta ƙare, sai dai mutum ya je Turkiya, wa'yansu daga cikin kayan suna nan ragowa ta koguna da abu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma lada, kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna iya shigar da mutum ciki in yi ƙoƙari a cikin addini da abu kaza fi Badar. To su wayannan mutane uku, mutane takwas din, salasatun minal muhajirina, mutum uku a cikin su mutanen Makka ne wanda suka yi hijira. Lakti la fa fihi, ba saɓani a cikin su, inda na a wajen mu malaman tarihi yayi waƙidi. Usman bin Affan, ɗaya dai Sayyidina Usman dan Affan radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Usman yawa khallafahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala ibnatihi Ruqayyata. Manzo Allah ya zaunar da shi ya jiya yan manzon Allah, sai da Ruqayya matar Sayyidina Usman, matar sai ya jiya. Ka a ce ah ya tsaya wajen mata kuma, to yan manzon Allah kuma mata, ka gani mata kuma yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ruqayya, to ita ya jiya. Manzo Allah yana can wajen Badar, mata rasu, za mu zo da magana. Wa matar ta rasu, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Yawma qudumi Zaid bin Harisa, ranar da dan bishara ya zo, ya bishara ya same su a Baki a makabarta suna binne ta. Ikon Allah. Ranar da mai bishara ya zo ya samu suna binne yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ɗaya kenan. Wa Dalhatu bin Ubaidillah, da sayyidina Dalha, shi ma yana daga cikin asharatul mubashirin, da sayyidina Dalha wa Sa'idu bin Zaid bin Amr bin Nufail, da Sa'idu dan Zaid bin Amr dan Nufail, da wayannan guda biyu. Ba asahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya aika su ya tahassasa ni li'ira, su je su yi rahoto. Tahassusi, ka je ka yi binciken abu, ka gani da idanka da kunnanka, ana ganin ka kana gani, wannan shine tahassusi. Wannan ba gulma a ciki. Ga ka a wajen an ganka, an san wane gashi nan yana gani. Da haka Allah bai hana wannan ba, dan ba gulma a ciki. Wanda Allah hana tajassusi, gulma. Tajassusi shi kuma bincike a ɓoye, wani don Allah ya aka yi kaza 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 a ɓoye, ba a ranka ba, kila ma baka je wajen ba, kila baka san abin da dan Allah wala tajassasu. Amma tahassusi Allah wannan ba. Wannan an ganka, an san wane ya gani, wane ne, amma wannan kila baka zo wajen ba ma kai ta bin labarai daki daki, ya aka yi kaza, me ga to wannan shine tajassusi. Amma tahassusi wanda aka je, shi sa ake cewa da dan CID jasus, saboda baka san shi ba ma, ba shi da kama, ba shi da abu ne a ɓoye, kuma shi ma a ɓoye zai ta bi daki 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 daki, amma wanda aka tura sai wannan kenan. To amma shi sayyidina Sa'adu, a sayyidina Dalha ba shi aka aika, mun faɗi sunan wanda, amma akwai wannan Zaidu din. Shi ma sayyidina Dalha akwai magana da abin da baya nan, yana can Sham, ya dawo ya zo ya tara an yi Badar, ya yi tafiya ne ya zo ya dawo. Haka ruwaya suka faɗa. To amma dai wannan ya fi kusa. Su je su gano labarin fatake. Balagal Haura'a, har suka zo waje da ake ce masa Haura'a. Tsakaninsa da Madina burdi 8 ne, Haura'a tsakaninsa da Madina. Mul, mun yi maganar adadin mul ɗin jiya, kamar mul 140 tsakanin Haura'a da Madina. To can suka je su ba su samu wannan ba. Wayannan su ne guda ukun da ba saɓani a cikinsu, in ji Waƙidi. To ma'ana zai iya yawa akwai wasu da akwai saɓani a cikin kenan. Akwai sayyidina Ja'faru ɗan Abi Talib, Ja'faru bin Abi Talib. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga masa rabon Badar da ladan Badar. Kaga yanzu huɗu kenan. Zai iya kawo wayansu wanda to wayannan kenan. Ba saɓani a cikinsu. Sai mutanen Madina. To yanzu su dai mutanen Makka muhajirai wayanda suka zo wajen yaƙin, sojojin da suka zo wajen yaƙin su mutum 84 ne. An buga wa mutum huɗu, ga uku, ga sayyidina Ja'far dan Abi Talib. Yanzu sun zama su huɗu kenan ko? Yanzu sun zama mutum 80 sun zama 88. Sun zama 88. Akwai Subaiha. Subaiha shi kuma ya shirin zai taho yaƙin, rashin lafiya ta kama shi. Sai ya bawa Aba Salamata kayan abin hawan da kayan yaƙin. To, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga masa. Yanzu mutum biyar kenan. Yanzu mutane, yanzu shi ma Subaiha ana sa shi a cikin yan Badar, amma bai zo wajen Badar ba, amma lada ya karbu. Abun mamakin sama bai ce tunda dai ban samu dama shikenan ba komai akai, a'a, to ga kayan da na shirya, ga abun hawan, ga kayan yaƙin, ga duk tafi. Wato akwai karatu da yawa da yawa a cikin yaƙin Badar da yan uwa ya dace su ɗau abu da shi. In za a yi wani abun alheri, in ba za ka samu dama ba, ba komai. Ka iya ba da motarka a tafi, ka iya ba da kuɗin motarka a tafi, ka iya ba da kaza kaza, shi kenan kai ka je. Sai dai in kana da hali kuma tafiyar jafala ce ta gaba ɗaya ce, wannan kan da kai da kuɗinka. Bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kawunansu. Amma kuma ba akwai dalili, To shikenan zaka iya ba da kuɗi. Kaga yanzu abin da Subaiha yayi kenan, radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu mutanen Madina, mutanen Makka muhajirai su 89 ne mutanen Makka. To sai waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bugawa rabo ba su je wajen yaƙi ba daga mutanen Madina, su kuma ya ce su ma mutum huɗu ne ko? Akwai Abu Lubaba, akwai Abu Lubaba bin Abdul Munzir, bin Abdul Munzir da Abu Lubaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sarauta shi a Madina, shi sarkin Madina, kallafahu alal Madina, manzo Allah ya sarauta shi a Madina. Wa Asimu bin Adiy, akwai Asimu dan Adiy, wani irin sadauki ne, shine hauni. Sarakuna suna da a yanzu sojoji ne suke, Allah ya kiyaye mu, amma sarakuna suna da mai datsa kai, hauni shine zai wanda aka yanke hukuncin kisa, to hauni ne zai datse maka takobin sarki ɗin nan da yake ratayawa, wanda ake cewa wuƙar yanka, takobin haddi da Qur'ani, da wanda ga sarakuna suna riƙe wa'yansu abubuwa da takobi da takobin haddi da kaza, to wannan takobin hauni ake bawa, idan ita yake datsa kai. To Asimu kenan, mutumin Madina ne, yana da ƙarfi, shi manzo Allah yake sawa ya datsa kai, ko kuma a sa Sayyidina Ali. To wannan Asimun shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya bashi a Madina, dan shi ma ya yi sako, ya bashi a Madina. Wa Asimu bin Adiyin, da Asimu dan Adiyin, kallafahu ala Quba'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi a Quba. Quba local government ne kafin ka shiga cikin Madina, yanzu tana nan cikin Madina, tsakaninta da inda masallacin Annabi yake sallallahu alaihi wasallama mul uku, mul uku. To amma nan ne kuma masallacin da aka fara musulunci da nan manzo Allah ya fara sauka kafin ya shigo cikin Madina, tana da daraja, nan ne farkon inda aka sauka. To nan ma masallaci ne mai zaman kansa. To manzo Allah ya sarauta shi a nan. Wa ahlal aliyati, da kuma kabilar da suke da kabilar da suke kudancin, kabilar da suke kudancin Madina ta manzo Allah sa kusa da Quba da Aliya din da duk ya haɗe da Quba din da ya diga ba dan a cewa awali. To da kabilar da suke na duk ya naɗa shi akan wayannan, shine shugaban su. Abu Lubaba, Asimu bin Adiyin, sai wal Harisu bin Hadibin, da Harisu dan Hadibin kuma amarahu bi amri, manzo Allah ya hore shi da wani lamari ba wanda ya san me. Manzo Allah ya yi mara magana a kunne, ya gaya ma wani abu kawai an ga ya kama hanya ta fi bani Amru bin Auf, amma dai aike ne cikin kabila Amru bin Auf. Sai wa Kawatu bin Jubair, sai Kawatu dan Jubair, shi kuma radiyallahu anhu kusira bil rauha'i, an taho an cimul wajen ɗari da wannan nan ya karye lafiya, ya karye, shikenan kawai manzo Allah ya ce to ba komai, kai kana da hujja ko ba gida. Wal Harisu bin Sammati, da Harisu bin Sammati, shi ma wannan Harisu bin Sammati ya karye shi ma a rauha din, shi ma karyewa ya akan hanya, ikon Allah, su biyu fa haul. To yanzu su biyar kenan, ga biyar can ga biyar, yanzu mutum 10 kenan, mutum 10 kenan wa'anda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba da su, duk suna wayan suna da dalili, wa'anda ba su ba, da ladan su da ganima duk gaba gida. To kuma wayannan kaya kayan manzon Allah ne, yanzu ya ga dama ya kwashe ba su ma, ba wanda zai ce masa ya Rasulullahi kaza kaza, bari a ce ai ba su yaƙin ba, ai ba su kaza kaza. Mun gode Allah da Allah ya ƙwace Badar, ya sa ta a hannunsa, ya sa ta a hannun manzon Allah. Dan haka gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta raban kayan da ladan, yanzu kaya ya kare, amma har yau gadan Badar na lada yana nan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hannun magadansa. Ma'ana tunda ta Allah ce, ta manzon Allah ce, har yau Allah na nan, har yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan, yana nan, yana raban wa'annan. Wa'annan ya riga ya ba su. Wa'annan su ne yawa. Ha'ula'i wa'annan laktilafa fihim, ba saɓani a cikin su inda na wajen mu malaman tarihi. Wa qarruya, an rawaito anna Sa'ad bin Ubadata, Sa'ad dan Ubadata mai kamar matsayin Sayyidina Umar kuma a cikin mutanen Madina. Daraba lahu Rasulullahi sallallahu alaihi, shi ma manzo Allah ya buga mai kyauro 11 kenan, bi sahamihi, da rabansa, wa ajrihi, da ladansa, Wa qala hina faraga min al-qital, lokacin da manzo Allah ya gama yaƙin Badar, yana wajen bi Badarin, a Badar din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la in lam yakun shahida ha, ko dai Sa'ad bin Ubadata bai zo Badar ba, Ubadata laqad kana fi haragiban, yana cikin kwaɗayin ya zo, miciji ya sare shi. Kuma a cikin aikin Badar ɗin miciji ya sare shi. Ai shi kenan, wannan yana cikin kwaɗayin yanzu. Wazalika, me labarin misalansa da miciji ya anna Sa'ad ibn Ubadata, shi sayyidina Sa'ad, lamma akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil jihad, yayin da manzo Allah ya dinga shirin zai fito yaƙin Badar din, kana ya ci dural ansar, shi ya dinga zuwa gidaddajin mutanen Madina, ya huddahum, yana zaburar da su alal khuruj, yana ku fita fa jama'a, kafa a zauna ba, shi ya dinga zaburar da su. Fanu hisha, sai aka sare shi, wani abin ya sare shi, da buciji ko kuna wani abu ya sare shi fi ba'd tilkal amakin, a ba'arun wayannan wurare. Fama na'ahu zalika, wannan ya hana shi min al-khuruj, ya fito ba. Fa daraba lahu bi sahami, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga masa rabansa, wa ajrihi, da ladansa. To kuma bai fito ba, amma kuma kayan yaƙin ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama takobi abdu, za mu zo magana ta takobinsa, kuma ya ba manzo Allah rigar yaƙin sa, sallallahu silkensa sallallahu alaihi wasallama, zatul fuduli. Zatul fuduli ita ce silken da sayyidina Sa'ad ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba masa wa ajri. Wa daraba li Sa'ad bin Malik Sa'idi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga wa Sa'ad bin Malik Sa'idi bi sahabihi, da rabansa, kyauransa, wa ajri, da ladansa. Yanzu mutum 12 kenan. Wa kana tajahaza, shi Sa'ad bin Malik Sa'idi shi ma yayi shirin fitowa ila Badar, zuwa Badar. Fama rida, sai ya rashin lafiya bil Madinata, a Madina. Famata kilafahu, bayan manzo Allah ya fito ya rasu. An bar shi dai bai da lafiya, amma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya rasu, radiyallahu ta'ala anhu. Wa ausa ila annabi sallallahu ya wasiya wa yansa abubuwan zuwa manzo Allah, idan manzo Allah ya dawo daga yaki a ce abu kaza, abu kaza nawa na bashi wasiya, ya wasiya wa yansa abubuwan ga manzo Allah. Wa daraba li rajulin, manzo Allah ya buga wani mutum min al ansari, daga mutanen Madina, ba a faɗi sunansa ba, 13 kenan. Wa daraba li rajulin, manzo Allah ya buga wani mutum akara wani, ba a faɗi sunansa ba, 14 kenan, 14. Wa ha'ula'i wa'annan, wa ha'ula'i al-arba'atu, wa'annan guda hudun nan, laysa bi mujtama'in alaihi, ba a haɗu a kansu ba, kajtima'ihin, kamar yadda malaman sira suka haɗu ala samaniya ta abusa takwas ɗin nan, abusa takwas ɗin nan. To wa'annan kenan. An Yaquba bin Zaidin an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baraba liqatla Badrin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga wa waɗanda aka kashe a Badar ɗin ma su ma rabansu, 14 rajulan, mutum 14 suna waɗanda suka yi shahada a Badar, mutum 14 ko 15, ko 15. Sai mutum biyu kuma wanda da aka koma gida suka rasu kuma. Amma dai waɗanda aka binne kabarinsu har yau yana nan a Badar, wato su mutum 14 ne, su ne waɗanda aka binne. Mun yi su dai amma saboda ƙara albarka. Waɗanda suka mutu, akwai wanda ya mutu a cikin Qurayshawa, shine Ubaida bin al-Haris bin Abdul Muttalib, wanda aka yi fito na fito da su su uku ɗin nan. To akwai sayyidina Ubaida daga Bani Zuhra bin Kilab, shi Bahashime ne, shi Ubaida bin al-Haris bin Abdul Muttalib ɗaya kenan. Sai kuma Bani Zuhrata akwai mutum ɗaya, Umairu bin Abi Waqas, dan uwansa Ali bin Abi Waqas. Sai Zushimalaini, wanda ake cewa Zulyadaini, Zushimalaini bin Abd Amr ibn Nadlata, shi abokin alƙawarin su. Uku kenan. Sai kuma daga Bani Adiyin, kabilar Sayyidina Umar, akwai Aqil bin Bukair, shi ma abokin abinsu ne. Sai Mihja'un, bawan Sayyidina Umar ne. Biyar kenan. Sai daga cikin kabilar Haris bin Fihr akwai Safwan bin Baiza'a, Akwai Safwanu bin Baida'a. To wayannan su ne mutanen Makka, mutane mutum shida. Sai kuma daga cikin mutanen Madina, daga Bani Amr bin Aufin akwai Sa'ad bin Kaizamata, akwai Mubashir bin Abdul Munzir. Sai daga cikin kabilar Haris bin al-Khazraji akwai Yazid bin al-Haris bin Ushumin. Daga cikin kabilar Salama, Bani Salama kuma, daga cikin Bani Hiramin kuma, Haramin kuma dan Ka'ab bin Ginmin kuma akwai Umairu bin Humam bin Jumuh. Wannan Umairu bin Humam bin Jumuh. Daga cikin Bani Habib bin Abdi Harisa ta bin Malik bin Abd bin Jushami akwai Rafi ibn al-Mu'alla radiyallahu ta'ala anhu. Wannan 11 kenan. Sai daga wannan kenan, sai daga cikin Bani Najjar, yanzu Ausu kenan. Sai daga cikin Bani Najjar kuma Harisatu bin Suraqata bin al-Haris. Sannan kenan daga cikin, sai kuma Aufu da Mu'awwazu, ‘'ya'yan Harisu bin Rufa'ata bin Sawadi, wa kuma abna Afra, su ne ‘'ya'yan Afra da ake faɗa guda biyu. Yanzu 14 kenan. Sai akwai wani ƙaulin, akwai Ansata, bawan manzo Allah sallallahu alaihi, Ansata al-Hadi ɗin nan da ake cewa. To shi ma yayi shahada a Badar. Kaga yanzu 15 kenan har da Ansatu. In kuma babu shi, su 14 kenan. To sai akwai mutanen da aka dawo, akwai Mu'azu bin Ma'isin, ya zo da rauni daga Badar ɗin, amma ta bil Madina, ya rasu a Madina, yana jiyar wannan rauni da aka rasa. Shi ma shahidin Badar ne, amma dai kabarinsa yana Madina. Sai Ubaidu bin Sakani, shi kuma bayan an dawo daga Badar rashin lafiya ta kama shi, shi kuma ya rasu. Yanzu dai mutum 14 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga musu, saboda manzo Allah bai buga wa bayi ba. Za mu zo duk bayin da suka fita manzo Allah bai buga musu ba, ba su da aikin kansu waɗannan. Manzo Allah bai buga bayi ba sallallahu alaihi wasallam. To da kuma mutum yanzu mutum 10 su ne kenan dai waɗannan abubuwa. Haka yanzu mutanen Makka muhajirai su 89, da waɗanda aka buga wa ɗin, da waɗanda suka so, da waɗanda ba zo ba aka buga musu. Su kuma mutanen Madina Ansaru kashi biyu ne, akwai Ausu, akwai Khazraju, duk su ne Ansaru. To su Ausu da mutum huɗu da aka buga musu a cikinsu da waɗanda suka zo sun zama su 57 Ausu. Khazraju kuma da waɗanda suka fito da wajen mutum bakwai da aka buga musu, a'a, Ausu da waɗanda mutum 57 suka fito, sai an buga wa mutum huɗu a cikinsu, yanzu zama su 61 Ausu. Khazraju da su waɗanda suka fito da yadda aka buga ɗin sun zama 171. Yanzu adadin mutanen Badar da waɗanda suka yi yaƙin da waɗanda aka buga mutum 321. Waɗanda suka yi yaƙin da waɗanda aka buga mutum 321. Galibi dai a tarihi na sama-sama haka akan ce waɗanda suka yi yaƙin 313, 313, 313, amma ko a kirge wajen 300, Ibn Hisham 314, wani 315, wani 300 da kaza haka. Allah ya yarda da su. Sunayensu da komai duk gashi nan mun faɗa a darasin farko ko na biyu ne. Wa'annan kenan. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An Yaquba bin Zaid an abi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daraba liqatla Badr 14 rajula. Manzo Allah sallallahu ina ma ya ce shuhada, wayannan shahidai ne, amma dai duk an kashe dai ko. Manzo Allah ya buga wa inda aka kashe a Badar shahidan nan su 14, Allah ya kare da. Qutulu bi Badrin, an kashe su a Badar.
Qala Zaid bin Alhata, Zaid dan Alhata ya ce Abdullahi bin Sa'id bin Kaythamata ya zantar da ni. Qala, shi kuma ya ce akazna sahama abi, mun karɓi rabon babana, allazi daraba rahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya buga masa ya bashi ma'ana. Hina qasamal ganaima, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba ganimomi. Wa hamalahu ilaina Uwaymu bin Sa'idata, wanda ya kawo mana shine Uwaymu bin Sa'idata, shi ya zo mana da rabon mu, rabon babana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu, baban nasa yayi shahada. Wannan kenan. Sai an Abdullahi bin Mukunifin, daga Abdullahi dan Mukunifin ɗin nan kala sami'tu Sa'iba, na ji Sa'iba bin Abi Lubabata yukhbir, yana ba da labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ashama lil Mubashshir bin Abdul Munzir, ya buga kyauro rabo ga Mubashshir bin Abdul Munzir, shi ma yan shahada a Badar, yana daga cikin shahidan Badar. Wa qadima bi sahamihi alaina Ma'anu bin Adi, Ma'anu dan Adi ne ya ka mana rabansa. Wa kanatil iblu, raquma sun kasance allati asabu, wanda musulmi suka samu yawma izin ranar nan a ranar Badar, mi'ata ba'ira, raƙumi 100 ne, wa 50 ba'ira da 50, 150, raƙumi 150 suka samu. Wa kana ma'ahum, yanzu sun samu raƙumi 150, su kuma sun fito da raƙumi 80, dan suna da raƙuma 200 da 30 da 20 ko da 30 ƙwarai da gaske. Su kuma suna da raƙuma 200 da dan suna da shi sun samu raƙumi 150. Wa kana ma'ahum adumu, akwai fatoci kasirun mai yawa, hamaluhu litijarata, suka ɗauko dan kasuwanci, in sun gama bubbuge musulmi kuma ai kasuwanci. Sannu faganimahul muslimuna, sai musulmi suka gani ribace shi, Allah ya ba musulmi yawma izin a ranar. Wa kana yawma izin, wannan rana ta kasance fi ma asabu, yana daga cikin abin da musulmi suka samu kadifatun, akwai kafet. Katifa ana cewa da bargo, katifa nau'i ne, yana da nau'i, amma ana shimfiɗa da shi kuma kafet na shimfiɗa shi ne katifa. Akwai kafet na shimfiɗa. Mu kuma a Hausa yanzu muka ce katifa, katifa, amma irin wannan abin shimfiɗa, akwai kafet na shimfiɗa. Shikenan gari ya waye aka nemi kafet aka rasa. Ba aka nemi kafet aka rasa. Faƙala ba a zuhu, sai ba a raunana, sai ya ce malana la naral kadifata, ko ya ake ba a ga kafet ɗin nan ba ne, ba a gani ba. Ma nara rasulullahi illa akaza, annabi ne ya ɗauka. Kila annabi ne ya ɗauka kawai dan sarki ne. Sarki yana da, kafin a raba ganima a sarautar sarki sai an ce ya ɗebi abin da yake so. Wannan al'adar duniya ce, kuma har musulunci ya tafi akan wannan al'ada. Saboda kaga ya kaɗa wani abu sarki na so bala'i ya shiga, sai an ce da sarki zaɓi abin da kake so, yana da sunansa wannan shi ma. Wanda ɗaya kenan. Yanzu shi wannan kaya na Badar ɗin nan na Allah ne da manzon Allah, Allah ya ba manzon Allah. Yanzu manzon Allah yana da yancin ya ɗau abin da yake so. Kaga yanzu hukunci biyu, kila ba da niyyar gulma suka faɗa ba, kila kuma tunda Allah ya faɗi gululi, sata kayan ganima, kuma kana linabi inan yokal ya to kaga yanzu da niyyar munafunci suka faɗa kenan. Suka ce lanara, tunda da ba da haka ba da Allah ba zai faɗi sunan satar ganima ɗin nan ba. Ba ma manara, ba ma gani illa Rasulullahi sallallahu, sai dai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama illa akaza, ai annabi ne ya ɗauka. Jama'a, amma ba wayannan ba majoratin mutane ba ne. Rikicin shauran ƙungiyoyi ta musulunci sai su dinga ɗaukan hukuncin 'yan wayannan 'yan tsarafin su yi wa dukkanin sahabbai hukunci da shi. Dan wannan sun ce manzo Allah ya sa sallallahu alaihi wasallama ya saci wannan kafir, ba kowa ne su ba, ga sunan su ma ba a sani ba. Amma yanzu ga ɗan gani kashe ni, ubansa gashi an kashe shi yana kallo ana jan uba, kuma ubansa babba ne a cikin Qurayshawa, babba ne a cikin Qurayshawa.
Amma bai sa ya kafurta ba, bai sa ya yi kaza kaza ba. To amma dai Badar akwai wa'azi da yawa da yawa da yawa ƙwarai da gaske. Yanzu dai jibi ikon Allah, duk abin nan da mutanen nan suka kai, duk mu'ujizan nan ta da haka ka ce sai na ga abu banza ne. Saboda Allah ya gaya mana ranar tashin kiyama kafirai za su ga Allah, za su ga wuta, za su ga mala'iku, za su ga sikelin, za su ga kaza kaza. Su ce Ubangiji farci ina na amal sa Allah mai yadda mu duniya mai aiki. Allah ya ce walau ruddu la adu, ko na mai da su koma za su. Duk wani abin da suka gani banza ne, ba zai yi kaza kaza. Da haka ake so mutum ya yi imani kafin ya ga komai. Kar ya ce zai iya ya ga abin ma. Yanzu dai meye ranar Badar ɗin nan an ga mala'iku sun sauka, an ji maganan mala'iku. Manzo Allah sallallahu ya yi komai kaza, an ana ce ya ɗau kafir ba. Kuma sai waye kai in an ce ka amma wannan ba su ba wai mujoracin sahabbai ba, wayansu yan raunana ne. Kuma mutum sahabbai suna, wani sahabi yana cewa wallahi ban taɓa sanin akwai masu son duniya a cikin waje nake dukkan mu mun rugurguje, ni nake dukkan mu mun yi fana'i malam. Ashe ban taɓa sai da Allah ya faɗa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ashe akwai masu son, wallahi ban taɓa sanin haka ba. Wannan abu ba kama ne da shi ba, ba ka ce wani ne, ba ka ce sai dai kai taiwa kanka hisabi, sai dai kuma akwai alama mutum ya iya nuna alama. Allah ya kiyaye. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye. To sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ɗauka. Fa anzalallahu azza, ai nan da nan Qur'ani ya sauka, nan da nan. Wa ma kana lin nabi ai ba wani annabi ma da ya taba sata kayan ganima bare annabi Muhammad yayi sallallahu alaihi wasallam. Sabida me? Sabida wa man ya galu yati bima galla yawmal qiyama. Sabida duk wanda ya saci kayan ganima sai ya zo da shi ta ai kuma ma aka sata, to bare kayan ganima. Ila akir zuwa har ƙarshen aya. Wa ja'a rajulun, ikon Allah. Yanzu dai ga Qur'ani ya kuɓutar da manzon Allah, ba manzon Allah ya ɗauka. To ina zai kai ne? Da shi kuka kwana, da shi illa dai dare yayi duhu, an kwana, kila mai dora manzo Allah wannan laifi, kila shi yayi bacci. Ya ce ban sani ba ko a cikin dare ya je ya ɓoye. Amma waɗanda idan su biyu manzo Allah ya kwana yana sallah yana karatu, gashi nan kun gani, ya ɓoye a ina? Duk gaba ki ɗaya. Haka Allah ya shirya. Ikon Allah, yanzu dai sama ta kuɓutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'minai sun yarda, amma ba zai hana wayansu da ba zai hana. Ikon Allah, wa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo da safe ila rasulullah sallallahu alaihi zuwa manzo Allah, fa qala, sai ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna fulanan wani galla kadifatan, ya saci wani kafir ba. Na haɗu da wani yana binne wani kafir, wani ya saci wani kafir. Fa sa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aje a zo da mutumin. Kai ka ji abin da wannan ya faɗa, maimaita. Ce na ganka ka saci kafir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa sa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tambaye ina kafir din. Fa qala lan afwal wal ai ban ɗauka. Ni dai a iya ɓoye man kaza kaza, amma yanzu manzo Allah wanda yake zance da sama kaza kaza. Kaga ma'ana wannan bai san ma waye manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dan da ya san waye manzo Allah, ya san wannan har hanji yake gani, ba abin da za a iya ɓoye masa. Ko kuma da yawa mara gaskiya ya san ka sai manzo ya san manzo Allah zai suturta shi ko ala ayi hal Allah bai hana fa ba babba ne, babba ne. Fa qala lam afal, wallahi ban ɗauka ba ya rasulullahi. Kuma ya ce da manzo Allah ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wallahi ban ɗauka. Fa qala dalu, sai wanda ya zo ya faɗe shi ya shirya, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a taho. Aka bi shi. Qala ihfiru hahuna, a haƙa nan ya rasulullahi, a haƙa nan wajen. Fa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a haƙa. Fa hufira, sai aka haƙa. Fa hunaka fastukurijatul qad, sai aka fito da abun, aka fito da. Fa qala qa'ilun, sai wani mutum ya ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, istaghfir li fulanin, to neman man gafara ya rasulullahi, a yafe masa ya rasulullahi. Marratayn, ɗaya biyu, manzo Allah ya shiru. Aw miraran, ko ya ta ya rasulullahi a gafarta masa. Tunda yanzu ga abin da yana ya so abin ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi ya shafe shi ma, ba da Allah ya kazar shi ba. Manzo Allah ya shiru. Fa qala, da ya damu manzo Allah, fa qala rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da'una min ati bi jurmin. Allah ku rabu da mu da wanda ya zo da laifi. Mutum ya zo da laifi a ita cewa a gafarta kaza kaza. Dan adam yayi ƙoƙari kan mai Allah ya sa mu a haka. To amma ba laifi in mutum ya yi din a tayi min zambi kamar la zamba lahu. Amma mu kula Badar kamar yadda muka faɗa karatu ne, wannan karatun yana da amfani ƙwarai da gaske. Yanzu musuluncin nan, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya Badar ɗin nan yake kallo ba, hannan Nigeria, hannan Kaduna manzo Allah yana kallo. Yanzu manzo Allah sallallahu ba iya wancan zamani yake kallo ba, har tashin duniya, har mu nan yanzu 2021 manzo Allah yana kallon ga waɗansu mutane musulunci zai kai har bayan mu har kaza kaza. Yan shi ko wanda ya saci wannan abu yake ta rigima, shi ko iya dan wannan ranar, iya dan wannan lokacin, iya dan wannan kayan kawai yake gani. Iya dan wannan. Washe mutumin da yake ganin wannan gaba zai tsaya yana rigima, ko zai tsaya yana ta gafartawa da rashin gafartawa ko kaza kaza kaza. Kun kula, ka dinga kallon nesa, ka dinga kallon nesa, sai kusa ta yi kyau duk gaba gida. To wannan kenan. Ku rabu da mu da wanda ya zo da laifi. Kuma in haka abin ya zama wasa shikenan, kowa ma sai ya dinga yi, sai ya ga abu ya lalace ya ce ya Rasulullahi gafarta mu sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai hana kuma manzo Allah ya gafarta masa ba. Wa kanatil khaylu, dawakai sun zamanto farasaini wa'inda aka fito da su doki biyu ne. Farasul limiqdad, dokin Miqdadu, yuqalu laha sabhatu, ana ce mata linƙaya ko gudun ruwa, saboda wani tana gudu kamar yadda mutumin da yake linƙaya a cikin teku yake, ko kamar yadda teku take abu. Wa farasul lizubair, da doki na sayyidina Zubairu. Wa yuqalu, kila ana cewa limar sadi, ba Zubairu ba ne, limar sadi ne. La halin dai doki biyu ne. Fa kana al-Miqdad yaqulu, Miqdad ya kasance yana cewa daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yawma izil lil farasi bisa hamaini. Manzo Allah ya buga wa doki kyauro biyu, rabo biyu. Wani sahibihi, ga mahayin dokin kuma bisa hamin. Wannan daga cikin girman doki da alamar doki, kuma shine abin hawa yanzu. A ce mota, wannan daga cikin girman mota a halara, girman mota ga yan halara. Allah ya hore mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana da falalar babur, yana da falalar kaza kaza, za a tafi abu. Yanzu in wanda a kafa ne mutum shi kadai zai tafi, sai dai yanzu in kana da babur zaka ɗau mutum ɗaya, mutum biyu sun sami kenan. Dan mota ne zaka ɗau wajen mutum biyar, mutum huɗu sun sami. In jirgin ƙasa ne zaka ɗau wajen mutum nawa, in jirgin sama ne zaka ɗau wajen mutum nawa. Allah ya hore. To darajar su, ladan su daban. Da kuɗi za a raba ma, darajar wanda yake da mota za ta zama wanda ba shi da shi ba. Saboda me? Saboda zai sa fetur, zai sa fetur, zai abu. Idan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga wa dokuna rabon mutum guda biyu, da shi mai doki. Kaga yanzu da hankalin sai mace ta yanzu talaka wanda ba shi da doki, ai kyau shi a bashi da yawa man ya siya. Yanzu dai duk ba wannan zancen ba ne, a ba mai doki shi kuma saboda ya ji daɗin ciyar da shi. Wannan kuma zai sa wani ya ce kai mutum da ya ƙoƙari ya samu doki, mutum zai ƙoƙari ya samu abin hawa ƙwarai da gaske. To wannan kenan. Raja Abu Burdata bin Niyar, akwai sahabi Abu Burdata bin Niyar, shi kuma ya dawo daga Badar bi faras, da doki, amma bai fita da doki ba, ya samo doki a ganima. Kad ganima hu yawma Badrin, da ya ribace shi ranar Badar. Kana li Zam'ata bin Aswad, dokin Zam'atu ne dan Aswad, yanzu ya zamanto na Abu Burdata, na Abu Burdata. Fi sahamihi, a cikin rabansa. Yanzu ga wani ma ya samu doki a cikin rabansa. Wa asabal muslimuna, musulmai sun samu min kuyulihin, na daga dokunan kafirai, asharata afrasun, doki 10 aka samu. Doki 10 aka samu. Yanzu ga doki biyu da aka zo da shi ya zama 12 kenan. Allah ya san doki nawa suka zo da shi, amma ingarmun dawakai ma da suka zo da shi safiya doki 100. Doki 100 suka zo da shi. Yanzu musulmi sun samu guda 10. Wa asabu lahum silaha, musulmi sun samu makamai da yawa, wa zaharan, da abubuwan hawa. Yana daga cikin raƙumi 150 ɗin da doki 10. Ko kuma wannan dai abin da aka yi kintace ne, kila ya fi haka. Tunda zaharu abin hawa, Zaharan da abin hawa. Wa kana jamalu Abi Jahal, raƙumin Abi Jahal yana daga cikin wanda aka ribata yawma izin fiha, yana cikin ganima. Faganima hun nabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito a cikin rabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ribace shi. Falan yazal indahu, raƙumin Abu Jahil ɗin nan bai gushe ba, yana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zuribu fi iblihi, manzo Allah yana barbarar raƙumansa da shi. Manzo Allah yana tunda raƙumin shugaba ne, za ka ga ingarma ne, sai manzo Allah ya dinga barbarar raƙumansa da shi. Waya gazo alaihi, manzo Allah ya dinga fita yaƙi a kansa hatta saƙahu. Kuma wannan shi zai bawa kafirai haushi, wato ma raƙumin ma shugaban mu ma shi yake hawa. Hatta saƙahu fi hadil hudaybiyati, hadda manzo Allah ya taho umra ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya koro shi a cikin hadaya, har shi ma za a yanka a cikin hadaya. Fasa alahul mushrikuna, ai fa kafin ai ga raƙumin Abu Jahil, Abal Haka, ga raƙumin Abul Haka fa kaza kaza. Ki aje a gaya masa wannan raƙumin ba za mu yadda yanka shi ba. Fasa alahul mushrikuna, sai kafiran Maka suka tambaye shi yawma izin nan aljamala, ya ba su raƙumin nan na Abu Jahil bi mi'ati ba'irin, su ma su ba shi raƙumi 100, raƙumi 100 a maimakon sa sallallahu alaihi wasallam. Ba san annabi ba sallallahu alaihi wasallam, za su ba shi raƙumi 100. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, laula an na sammainahu, ba dan mun ambace shi cikin hadaya ba, yanzu mun bawa Allah, za mu yanka wa Allah fil hadi, a cikin hadaya, la fa'alna, da mun aikata, amma yanzu wallahi mun riga mun ba Allah. Allahu akbar. Abu biyu ya faru, ya ba su haushi kuma ya nuna musu Allah ya fi wannan. Ya ba su haushi kuma ya nuna musu Allah ya fi. Kaga yanzu dole su ta mutum da aka ce za a ba shi raƙumi 100 akan wannan raƙuma, amma ya ce kawai zai yanka wa Allah. To kaga yanzu wannan ma wa'azi ne. Abin da za ka ba wa Allah, ka dinga ba Allah mai kyau. Layya ne, hadaya ne, kaza ne, ba asara a ciki. Ba sai dan abin da ka wulaƙanta ba, kaza abin da ba za ka iya kai wa sarki kyauta ba ma, ka ce shi za ka ba wa Allah, wanda Allah shine sarkin sarakuna. Yanzu manzo Allah ya nuna musu girman Allah. Wa kana li rasulullah sallallahu alaihi wasallama safiyyun min al-ganimati. Manzo Allah yana da zaɓi abin da zai zaɓa a cikin ganima. Wannan al'ada ce ta sarakuna, duk sarki ba za a raba ganima ba sai abu. Kaga yanzu mu a daƙiƙancin mu ne ga wannan ai zalunci ne, babba ya ce zai fara zazzaɓan abubuwa. A al'ada ce. Ku bashi ya in kuma ba ku ga yana da ɗan wani abu da ya fi naku ba, za ku girmama shi ba. In ka ga rigarsa ta fi taka, in ka ga motarsa ta fi taka, in ka ga kaza kaza, sai ga ana wulaƙanta sarkin. Amma ka ga dai dan wani abu dan bambanci, hatta rabbul izzati tabaraka wa ta'ala ranar kiyama zai bayyana ya ce da yan kiyama ni ne uban, su ce ba kai ba ne, su ce ba kai ba ne. Allah ya ce a sake labulan al'arshi, sannan ya bayyana a cikin jalala yanda muka saba ganin shugabanni da tashin hankali kaza kaza. Sannan kuma wanda ba su yi yadda da can ba, amma muminai sun riga sun yi sujada. Su muminai annaba da mabiyansu da muminai a tuni sun yi sujada, amma wa'ancan sai an yaye labule kuma sun ga Allah a cikin tashin hankali. Ce eh to yanzu kai ne ga ce kuma yanzu ban so, yanzu kuma ba na so. Yau mai da yau ma shafa an sa in wa yud'auna ila sujudi fala yastadi'un. To yake nan sai Allah ya shafe bayan su, ba su iya sujada ba. Wajen tafsirin wannan aya za bil masur za ka ga kaza kaza. To dole sai manzo Allah shi ma ya yi zaba, duk da annabin Muhammad, annabin Allah. Kuma sarki dole ya zamanto bare mai jama'a, yana da dan wani abu da zai ciyar da jama'an nan, tunda bakin su wajen sa za su sauka, tunda wani abu ya zo wajen su za su sauka, dole ya zamanto yana da wannan. Za ka ga ba wai dan ya jibga shi ya ta koyewa ba ne, inda ba kuma halinsa ne wannan, a'udhu billahi shi. Za ga yanzu za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raban da yake yi kullum da kaza. To wannan kenan. To manzo Allah yana da abin da yake zai zaba a cikin ganima qabla an yi kusama, kafin a raba ganiman min ha shay'un, wani abu shari'a ta yadda masa, al'adar yaƙi ko al'adar ‘yan adam, Al'ada, sakafar ɗan adam ta bashi wannan. Sannan kuma kayan nan fa nasa ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, amma duk da haka ne saboda al'ada. Da haka aka karɓa an Zuhuri, daga Imam Zuhuri, an Sa'id bin Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib, kala su biyun nan sun ce tana fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau ƙarin wa'yansu abubuwa akan ganimarsa, akan rabansa sallallahu alaihi wasallama. Amfalu ganima, na falu ɗin kuma kyauta, ko wata kyauta da su mayaƙan sahabbai suka yadda manzo Allah ya ɗauka, ya rasu da ɗau abin da kake so, yanzu mun yadda ma sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya ɗau saifahu, takobin nan nasa, zalfaqari, takobin da ake cewa zulfiqari, zalfaqari. Wannan takobi yanda komai ya zama rikici tsakanin jama'o'i na musulunci, wannan takobi zalfaqari. Faƙara, abin da ake cewa faƙara, wannan kwari na baya. Za ka ga takobi tana da kwari, tana da rami, ya bi tsayanta. Iya tafiyar kwarin nan, in kwarin nan ya je har bakinta ake cewa ta ga yawo jini na wuce, tana da cewa ta fita tsada. Wani za ka ga rabi, wani za ka ga kaza kaza. To kila takobin saboda tana da wannan ramummuka a ciki, amma ƙarfe ne, maganganu ne da yawa, maganganu ne da yawa. Kila kuma ta ɗan karye can ƙasa, tana da kaman harshe. Ita ce wannan wadda masu fim suke yi mai baki biyu, su ma ‘yan uwanmu shi a suke mai baki biyu. Allahu a'lam. Wannan ita ce Zalfiqari, an san mai ita, gashi ta zama ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar kan da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba Sayyidina Ali ta, ya ba Sayyidina Ali ta. Kuma ‘yan uwanmu suna nan da yadda suka kera ta, suka kera ta, mala'ika ya zo da ita kaza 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 kaza. Wannan kowa dai iya imaninsa. Ne to ita ce zalfaqa yawma izin, rannan manzo Allah ya ɗau wannan takobi. Wa kana, wannan takobin ya zamo limuna bihi bin al-Hajjaj, ta Munabbih bin al-Hajjaj ne, ba wannan Hajjaj mai sarki ba, a can wannan ba Quraish ne, can jahiliya ne abu. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance qad gaza ila Badar, ya zo yaƙin Badar bi saifin, da takobin da wahaba lahu Sa'ad bin Ubadata. Sa'ad bin Ubadata ne ya bashi wannan takobin. Yuqalu lahu la abu, ana ce masa abu, sunan takobin kenan. Wa dir'ihi, da silken da manzo Allah ya zo da shi, shi ma Sa'ad bin Ubadata ya bashi, zatul fudul, saboda fadinta ta ishi manzo Allah ake ce mata zatul fudul. Ita ce wannan silken. Da kuma wannan, to yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan takobi. Ai yau dai waki da yake cewa fa sami'tu bin Abi Sabrata, na ji dan Abi Sabrata ya kula na cewa sami'tu Salih bin Kaisana, na ji Salihu dan Kaisana ya kula cewa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fito yawma Badr, ranar Badar, wa ma ma'ahu sayfun, bashi da takobi, ba takobi tare da shi. Wa kana awwalu sayfin, farkon takobi taqalladahu da manzo Allah ya rataya shi a wuyansa, saifa Munabbih ibn al-Hajjaj, ita ce wannan Zalfiqari, Zulfiqari, ita ce farkon takobin da manzo Allah ya rataya ta a wuyarta. Haka wannan hadisi yake. Ganima hu yawma Badrin, da manzo Allah ya samu ganima ta ranar Badar. Wa kana Abu Usaidin, Abu Usaidin ya kasance a Sa'idi yuhaddisu, yana ba da labari bima haddasani bihi Abdul Muhaimin bin Abbas bin Sahalin, abin da shi Abdul Hamid ɗin nan, Abdul Hamid, Abdul Hamid ɗin nan bin Abbas bin Sahalin ya ba an abihi, daga babansa, an Abi Usaidin, daga Abi Usaidin. Wa kana iza zukira. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan Zulfiqar, ya daga cikin abin da ya ɗauka, ya ɗauke ta da wani abu. Kuma me yasa yanzu an gaya manzo Allah a cikin kayan Badar ya samu Zulfiqar, Zulfiqar ko, sannan ya samu raƙumin Abu Jahil. Yanzu ga manzo da ko su uku ko su huɗu suke da raƙumi ɗaya, da shi da Sayyidina Ali da Zaid bin al-Harisata, su suke hawa. In annabi ya hawa, ya hawa, ya hawa, aka yi ko mul uku ko abu ya sauka. Sayyidina Ali ya hawa, ayi mul uku ya sauka. Zaid ya hawa, ayi sallallahu alaihi wasallam. Duniyar lahira ba kamar sa. Yanzu gashi ya samu raƙumi, ya samu raƙumi da Kuma wancan dama raƙumin na annabi ne, ita ce sallallahu alaihi wasallam, ita ce kasuwa, ita ce kasuwa, ita ya hijira tun raƙuminsa ne na hijira, sannan kuma da ita ya zo. Amma yanzu alhamdulillah ga manzo Allah ya samu raƙumi, ba shakka sai na alma ya samu raƙumi, ya samu abu. To yanzu takobin da manzo Allah, to haka suka faɗa. Amma a tarihi akwai almasu, wannan takobi ta almasu ɗin nan an ce ta baban manzo Allah, tana daga cikin abin da ya gada a gida. Imma manzo Allah bai fito da ita ba, ko sani da tsufanta, ko sani dai da manzo Allah ya bata ta tarihi, Allahu a'lam. Yanzu manzo Allah kila bai fito da ita ba, amma sun akwai almasu, kuma har yau tana nan gidan tarihi Turkiya, karfanta da komai, akwai rubutun, akwai sunan baban manzon Allah a cikinta, Abdullahi bin Abdul Muttalib, Abdullahi bin Al-Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sun ce wannan ita ce farkon takobin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gada. Masu tarihi sun kirge takobunan manzo Allah yana takobi tara sallallahu alaihi wasallam. Takobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tara. Ga akwai alqadibu, akwai almasu wannan wanda ya gada ta babansa, akwai almikizamu, akwai hatufu, akwai battaru, akwai kula'i, akwai al'abudu wanda Sa'adu ya bashi ita akan hanyar su ta zuwa Badar, sai akwai Zulfaqari wannan wanda manzo Allah ya samu ɗin nan, sai akwai ar-rasuhu. Yanzu Zulfiqar ga ta an samu a Badar, a Badar. To akwai kuma takobunan Annabi Dawudu, akwai takobin Annabi Dawudu uku a cikin wayannan takobunan. Annabi Dawudu da hannunsa ya kera su. Manzo Allah ya ribace su a yaƙin Banu Qainuqa, Yahuda ne na nan Madina. Yana daga cikin kayan gidan tarihin su da suke ajiye da shi. Takobin Annabi Dawudu ce. Ita ce akwai Hatfu, sai Battaru, Hatfu da Battaru, sai Kula'i. To yana su ne takobin Annabi Dawudu. Hatfu an ce in ba mayakin gaske mai ƙarfi ba zai iya zarata ba. Kamar yanzu mutanen Kano da suke tarihin sai suna da takobin Alu, sarkin Kano Alu. In ba mai ƙarfin gaske ba kai mata haka dai ka zara, ta fi ƙarfin ka, saboda nauyinta. To ita ce hatu. In ba mayaki mai ƙarfi ba wanda zai iya mata wannan. Wayannan takobin Annabi Dawudu kuma dukkan suna nan gidan tarihin Turkiya a yau. Wayannan yanzu suna Istanbul ɗin nan, tarihi ɗin nan, kusan wayannan akwai wayansu a Misira, akwai takobi kamar guda biyu ko abu akwai su a Misira, amma dai galibin ragowar su, hatta wannan Zulfiqar tana nan a Turkiya. Amma in dai wannan Zulfiqar ne da ƴan uwanmu suka kera ta, babu ita. To ku da kuka faɗai tana ina, sai ai mala'ika ya ɗauke shi, ya kawo kuma shi ya ɗauke, sai ƙarshen duniya za ta dawo. To kowa ka girmama shi a aƙidarsa. Ita wannan an ɗauke ta ƙarshen duniya. In ko wannan Zulfiqar ta zahiri wadda manzo Allah ya kaza ka ita kuma tana nan. Kuma fi'ilan ga wannan ramukan na bayanta wanda har abu yanzu duk ga suna a cikin waya, za ka duka hotunan su muna da hotunan su duk gaba ɗaya a cikin waya. Wayannan su ne. Sai yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana an gaya mana silkensa na Badar, zatul fuhuli, da ita ya yaƙin Badar wadda Sa'adu ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da silke rigar ƙarfe guda shida. Rigar ƙarfe guda shida. Yana da zatul futuli, yana da zatul hawashi, yana da safadiya ko sa'adiya, yana da fidda, yana da batra'u ko batra'u, yana da kharnaqu. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ko sai ya nema suna. Ko rawani ko riga sai ya yi mata suna. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da sallallahu alaihi wasallam. To an ga waƙiɗi kamar wannan sassala da ya kawo, an karɓa daga Usaid. Usaid wa kana Usaid ya kasance iza zukira Arqama bin Abil Arqami, in aka faɗi sahabi Arqama bin Abil Arqami wanda aka fara yin musuluncin a gidansa, kaga dai babba ne. Idan aka faɗi wannan mutum, ƙala sai Usaid ya ce Ma bu'usi minhu bi wahid. Ai bala'in da na samu ta hanyar mutumin nan ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne yadda ta same ni ta hanyar mutumin nan. Wannan maganganun sahabbai ne tsakaninsu. Mun faɗa abin da suka iya faɗa da amma ya faɗa ya yadda na samu ta hanyar wannan mutum ai ba ɗaya ba ce. Fa yuqalu ma huwa, sai a ce masa kai ko me ya faru tsakanin? Fa qala, sai ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musulmi na manzo Allah ya hori musulmai an ya ruddu ma fi aide, su dawo da abin da yake hannunsu. Mun yi wannan yanzu an ce kowa ya ɗau wani abu ya dawo da shi. Mimma aka zu min al-amfali, abin da suka ɗauka na ganima. Qala Usaid ya ce faradatu sayfa bin Aizul Makazumi, ni ku a cikin abin da na tara na ɗauko takobin Aizul Makazumi, mutum ne kafiri ne Aizul Makazumi, to na ɗau takobinsa ibn ɗan Aizul Makazumi ɗin. Wasu musaifi sunan takobin Almarzuban, sunan takobin kenan. Takobi ce mashhuriya. Takobi a tarihi akwai takobai masu shuhura, har wa'yansu ma an kera musu tatsuniyoyi da yawa. Wa'yansu ma kila aljanu sun shiga cikinsu, wa'yansu ma kila mala'iku. Yanzu ta manzo, yanzu a cikin wayannan jeran takobuna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwan mu Shi'a sun ce Zulfiqar za ta dawo ƙarshen duniya a hannun Sayyidina Ali. Ahlus sunnati kuma sun rawaito ruwayoyinsu sun ce Battaru ƙarshen Mahadi zai bayyana da Battaru takobi a hannunsa. Kaga takobuna da labarurruka a cikin su kuma da ruwayoyi da komai. Yanzu Zulfiqar za ta dawo Battaru, idan Mahadi ya zo ita zai ɗauka. To haka za ka ga jama'a, bare kuma akwai takobuna Laraba suna da ita, Majusa suna da ita, China ɗin nan kaga bare India da China dama su aka fi da su suka fi kowa iya kera ta. Takobi hunduwani, kira Hindu, kira Hindu. Ga China na yanda suke gwada takobunan da suke, wata takobin za ka ga an yanka rodi da ita. In aka daki rodi sai ga rodi ya yanke sai ga baki ɗaya. Takobuna ne wa'yansu ma abin kamar aljanu ne a cikinsu ko kuma mala'iku ne a cikinsu kaza kaza. To kowanne haka duk tarihi yanzu kowace al'umma gidan tarihi sai kaga sun ce ga takobin wani. Hatta Turawa yanzu takobin Napoleon na abu takobi ce wanda aka saye ta da wajen kuɗin da aka saye ta da shi ba na wasa ba. Yanzu mu nan Afirka shehunanmu da takobin Dan Fodiyo, takobin Shehu Umar Futi radiyallahu anhu, kwanan nan Faransa ta ba Senegal ita shekara 5 kawai. Faransa ta kawo Senegal ita takobin ce shekara 5 su wasu kuma ɗauke don tana gidan tarihin Faransa. Kaga duk waɗannan abubuwa kayan tarihi ne. To ga kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma da ya kwashi waɗannan takobuna na Annabi Dawudu bai ce ba su da daraja ba, bai ce ba manzo Allah ya ga shi kadai ne isa ya riƙe waɗannan takobuna na Annabi Dawud na Annabi. Manzo Allah ya zama yana wajensa. Yanzu suna nan Turkiya, gidan tarihi suna Turkiya. Mu ne yanzu wani irin karatu ya zo na banza, komai an wulaƙanta shi, komai an ce ba shi da daraja, ba mu da sakafa, ba mu da culture da ake cewa, ba mu da komai, ba mu da waɗansu abubuwa na tarihi kaza kaza. Amma duk waɗannan suna nan hannun bayin Allah duk gabaki ɗaya. To waɗannan kenan. To kaji yanzu wannan takobi na Ibn al-Aiz al-Makhzumi, sunan takobin Marzuban. Marzuban kila asalin ta Farisiya ce, kila kaza. Marzuban sunan takobin kenan. Wa kana lahu qimatin, takobin nan yana da daraja. Yana da daraja. Wa qadarun, yana da matsayi, takobi ne mai daraja mai matsayi. Wannan kenan. Ga wani karatu. Mutum ya bi Allah, mutum ya zama na Allah. Amma in baka bi Allah ba, komai matsayin abu banza ne. Yanzu shi mai takobin ba gashi na an make shi ba. Mai takobin ta yi masa, ai ba ta yi masa daraja komai ba. Musulmi, mumini, arifi shine darajar take wajensa. Akwai Maryam Nuru, wata mutuniyar Labanan nan, tana cewa Burji Khalifa, wannan burji na Dubai, wannan katon gida na ana cewa Burjul Khalifa, burujin sarki Khalifa da ita kuma tana cewa Khalifa kai ne burujin, kai ne burujin, ba wannan ƙasa da za a iya make ta kaza kaza ba. Ɗan adam daraja da girma na Allah da matsayi, sai dai kuma tsiyar in a wajen Allah ne sai imani ne yake ba da shi. Allah ya mana. Kai ne daraja, kai ne daraja kuwa ba dan kana ɗan gidan wane ba, ba dan kai fari ne Ko babba ba, ko kaza kaza, a'a, tsoron Allah. Ina akramakum inda Allah atqakum, mafi girman ku a wajen Allah ne tsoron Allah. Ya ba mu haka, Allah ya ba mu haka, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tara kayan tarihi, ana tara kaza kaza, ana samun abu mai ƙarfi takol, amma ai sun mai da shi waƙa. Wa adatin nasli an yasu bi jawhari wa laysa amalu illa fi yadai badli ko takobi lalle tana alfahari da karfan da aka yi ta. Za a ce ga yawon jini na wuce. A yanzu rago ya ɗauka yawon jini na wuce, me ce sa tema? To kuma yanzu in mai ƙarfi ya ɗau da ba ga yawon jini na wuce ba, za ta aiki ba, ba ta aiki ba. To kaza wannan kenan. To takobi ce mai daraja. Wa kana lahu qimatun, tana da kuɗi, takobi ce mai tsada, kima ta kuɗi. Wa qadarun, takobi ce mai daraja ɗin nan. Wa ana admau an yaruddahu ilayya. To shikenan manzo Allah ya ce a dawo. Na zo da ita gaban manzo Allah, manzo Allah yana kallo sallallahu alaihi, na ajiye dan ma ya san ni na ajiye, dan an tashi ya dawo min da ita. Ya dawo min da ita. An yarudda ilayya, ya dawo min da ita. Fa kallama rasulullah, ai kawai Arqam ya ce da manzo Allah, ya rasulullah, wancan takobin muke so. Kawai ya ba. Wa kana rasulullah, shi kuma manzo Allah ya kasance la yamna shay'an, bai hana komai. Yusalu da aka tambaye shi. Fa a dawo sai fa sai Allah ya ce to ɗauki. Shikenan ni da takobin nan ta tafi. Kaji ɗaya. Ka har abada bai manta ba. Ana cikin haka waƙa raja bunayyin li, sai ɗana kuma ya fita, ɗan yaro ya fa'atun, yaro ne ƙarami, yaro ne ƙarami. Fata malatu gulu, sai fatalwa ta sace shi. Zamanin su suna kallon fatalwa, suna da fatalwa, duk dai tarihin mawaƙa ɗin nan sun yi gul ko ita ce fatalwa. To ana ganin ta a da tana shiga. Ba Allah Allah ne yanzu faila duk ta gore wa'annan abubuwa. Amma ko mu tarihin mu yan Kano a ce akwai yan Madabo, akwai yar wace ce a janar da za ta fita mai kyau, sai kwartaye sun ganta sun ɗauke ta su je ta zama musu kuma aljana ɗin. A yanzu duk Allah ya tafi da wa'annan. Ba wai babu ba, amma salatul fati da gausi ana akwai, amma an riga in ka je inda duk ba wannan imanan, ba wannan zikiran, ba wannan, ya tarar da abin yana. Amma da yawan karanta Qur'ani na Allah, duk wa'annan abubuwan ko da su din, in ba lamarin Allah, in ba tsarki a zuciya, ga ba su tasiri ba. Suna nan kuma da tasirin nasu. Shine dai kawai magana. To shikenan, kawai yaro na yana fita, kawai fatalwa ta sace shi. Fata malatul bulu, sai fatalwa ta ɗauke shi. Fa sahabat bi ta tafi da shi. Fatawarrakatu, ta ɗauke shi a kuturin kwibinta zaharan a baya. Ya zama ta kama shi bayan sa ya ɗamfaru da nan kwibinta. Tana gudu da shi. Ga tsohuwa an ga ta saci yaro tana gudu da shi. Amma dai yanda ida tafiyarta da ko abin da zai nuna wannan ba mutum ba ne. Faqila la Abi Usaid, sai aka faɗa ga shi, faqila la aka faɗa ga shi ga uba ba da labarin shi Abu Usaid din, sai aka ce masa wa kanatil gilan zalika, akwai fatalwoyi a zamanin naku? Ina na ba yan tabi'ai ne. Akwai fatalwoyi? Kana na'am, ce ƙwarai kuwa, mu zamanin mu akwai fatalwoyi, ana suna ganin waɗannan abubuwa, kuma tsarkin su na sahabbai duk suna ganin abu. Walakin na haƙar halaka, sai dai ta halaka a lokacin da yake ba da ita, ba a cika ganin ta yanzu ba. Falakiya ibni ibn al-Arqami, sai ɗana ya ga wannan mutum ibn al-Arqami ɗin nan, ga fatal wannan tana gudu da shi. Fa bahasha ilai, sai ya zura da gudu yayi wajensa. Ibni wabaka, ya kuka mustajiran bihi, yana mai neman kamun kafa da shi, cewa ya tserar da shi, ya dawo da shi waje na. Kaga shi ma yana dan wayo yaron. Faƙala, sai Arƙamu ya ce masa, dan Arƙamu, man anta, kai waye? Fa akbaro, sai gaya masa, ni ne dan wani, wani dan wani. Faqalatul gul, sai fatalwar ta ce, ana hazinatu, gaskiya ne, amma ni mai renansa ce. To ke mai renansa ce, me ya kawo kuka din? Ko me ya kawo ki abu? Ko kuma ya ce, to na yadda ke mai renansa ce, amma mu koma gidan. Yanzu ka tarar da yaro yana kuka a hannun mace, ya ce ka taimake shi ka ƙwace shi, ta ce a'a, an aike mu ne tare ko an ba mu, sai ka ce shige.
Ai ka ce to mu koma gidan, mu koma gidan in ji in su suka baki shi, shi kenan ki dawo da shi, kaza kaza. Abin da ya dace faɗa kenan. Faƙala ana hazina, ni mai renansa ce, falaha anhu, kawai ya kau da kai kamar abin bai dame shi ba. Da ba ku ji wannan babba ne, ba wai babba bai laifi ba, babba yana laifi, amma ka zo kuma kai ta faɗa ko kuma ka ɗora wa shauran babbunan shi ne rikici. Yanzu ka ce duk sauran sahabban manzo Allah wannan ya shafe su, ko kuma ka zage ko shi ne rikici. Amma ba annaba ba ne, ba kaza da haka Allah ya ce mu nemi musu gafara, wali man sabaqana bil iman, rabbana ighfir lana wal ikwana allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil, ba kuma kai ta kwafe ba. Wannan yanzu tarihi ne, Allah ya fe ya riga tun daga mai dan ma bai wani abu ba. Falaha anhu, kawai sai kau da kai, abin bai dame shi ba. Ya shagala da shi kawai, abin bai dame shi ba. Abin bai dame shi ba. Wasabiyu kazibuha, ya yana cewa ƙarya take, wallahi ɗauko ni tai, sato ni tai, ƙarya take. Falan ya arij alaihi, bai wani bai ɗauke shi ba, bai ma kula. Daidai daidai haka ɗan nan nawa ya halaka. Kuma ya zo ya ban labari, ai na kuma je ga radiyallahu anhu. Ya tafi aljanna ya rabba ko kuma yana ya shi ma ya zama aljanna, ya zama aljanna. Ka gani. Wa kharaja min dari, haka kuma doki na ya gudu daga gidana, doki na ya gudu, farasun doki ya fita daga gidana, li doki na ne. Faqada arasanahu, raga masa ta tsinke, raga ma dokin ta tsinke. Shikenan doki ya gudu, muka iya gunmu, doki ya riga ya gudu. Falaki yahu bil gaba, sai ya haɗu da doki nan nawa a daji da ake ce ma gaba. Akwai daji a nan aka yi wa manzo Allah mumbari, nan wanda yawa manzo Allah mumbari ya je yanko icen da ya yi mumbari gaba kaza. Kuma yanzu a wannan zamani namu na yanzu, duk injinan Saudiya na masallacin manzo Allah, duk injin da yake ba masallacin Annabi wuta da duk wanda yana can a gaba, ko mul nawa ne zai za su faɗi kila ko mul nawa ne. Shikenan ya haɗu da dokin a gaba, fara kibahu, wannan ai dokin wane ne, ya hau. Fara kibahu, ya hau dokin, hatta iza da na minal Madina, sai da ya kusa daga Madina, afala kuma ya ce dokin ta kwal ta bace kuma ta gudu ta bashi. Yanzu ta kawo shi gida, dokin wai ta gudu. Afalan minu, dokin kuma ta daɗa ballewa daga wajensa. Fata azara ilayya, ya zo ya mun uzuri, wallahi na ga dokin ka, wallahi na hawo shi, kaga yadda muka zo garin nan ko gida kuma wallahi dokin ya kuma gudu. Manya kenan. Allah ya samu zama da Allah cikin wali ne, amma kila kuma ta wajen hali, hali daban, hali daban, imani daban. Wali ne amma ga kuma ba halin kirki, radiyallahu ta'ala anhu. To kar kuma kaza yake wata ya zo ya mun uzuri, ya kafa min hanzari, ya kafa min hanzari, annahu afalan ne, wallahi gudu te daga wajena, falan aqdir alai hatta sa, har yau da nake ba ku labarin nan, inji Abu Usaidin, ba samu dokin nan ba. Yanzu da doki da yaro da takobi duk ta hanyar mutum da Allah kiyaye sun da a musulunci ma gaba ɗaya fa a gidan wannan mutumin kuma aka dinga yi. Wata shekara wajen 6 ana yin musulunci a ɓoye a gidansa ba. Ka gani, to ai ba komai ko ya ɗan. Rabbi Allah ta'ala anhu. Wannan kenan. To yanzu me yasa ya kawo wannan kisa? Ba ya kawo wannan kisa dan gulma ba ne. Ya kawo kisa saboda takobin. Yanzu ana faɗar takobunan da aka sassamu a wajen yaƙi. Wani zai ce to wai me yasa aka kawo? A'a, zancen takobi ne ya kawo har ya ƙarasa shauran abubuwa. Ka san ma ba ma takobi ɗaya ya asara ba, ya taɓa yin asarar ɗansa ma ta hanyar mutumin nan, ya taɓa yin asarar doki ma ta hanyar mutumin nan, Allah ya kiyaye. Yau wannan kenan. Aka an Amir bin Sa'adin Daga Amir dan Sa'adin, an abi, daga babansa Sa'adin, kala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Sa'ad ya ce na ta bin Abi Waqas, na tambayi manzon Allah sai fal Asibin Munabbahi, a takobin Asi dan Munabbahi, yawma Badr, ranar Badar, fa a dani, sai manzon Allah ya bai a ce Rasulullah, ni takobin wani nake ce. To da na tambaya manzon Allah ya bani ita, sai aya ta sauka, ya salunaka anil lafal lil lafal billahi. Kaga yanzu kuma shi a maganarsa ya salunaka anil lamfali sabida tambaya takobin sa ne, amma gaskiya ga yanda muka yi karatu jiya, kuma shi yafi kuma dalilin saukar amfani sababin nuzuli. Duk littafin tafsirin za ka ga cewa sahabbai ne suka yi rigima akan ganimar ranar Badar, sai Allah ya ƙwace ta daga hannunsu ma tabaraka wa ta'ala duk gabaki ɗaya. Wannan shine abin da zaka je suna faɗa sababin nuzuli. Shi ma ga wannan bawan Allah da ya faɗa ana gani. Kala wa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, suka ce wa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaza zai hana. Qalu, suka ce wa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma malika hadaru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ebi bayin da suka zo yaƙi cikin ganima. An tun daren farko ai an kamo bayin su sun zo ibar ruwa. To manzo Allah ya ce amma ba za a raba hadda bayi ba. Manzo Allah ya zo yanta yan adam, ya zo yanta yanzu bawa an kuma raba shi, an kuma mai da shi bawa, me aka yi masa? Na'am. Amma ya zama hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ta lala, shi bawa ne, shi ɗa ne, shi bawa. Har wata rana ma dai manzon Allah ya yanta shi. Kai ko manzon Allah bai yanta shi, a ce kai bawan manzon Allah ne, a ka gani yanzu Zaid bin Harisa da waye da ake, manzon Allah bai raba da su ba, bai raba mutanen ba, yanzu duk ya riƙe su a hannunsa. Sannan su kuma bayin musulmi din da suka zo yaƙin su ma manzo Allah bai raba ya ba su ganima ba, bai raba ya ba su ganima. Walam yas'am lahu salasata Abul. To akwai bayi uku wanda suka fito yaƙin, manzo Allah bai ba su ganima ba. Gulamun li Hatib bin Abi Balta'ata, akwai yaron bawan Hatib bin Abi Balta'ata. Wa gulamun li Abdurrahman bin Auf, akwai bawan Abdurrahman bin Auf. Wa gulamun li Sa'ad bin Mu'az, akwai bawan Sa'ad bin Mu'az mai kamar sayyidina Abubakar a cikin muhajir, shi a cikin ansar. To shi ma manzo Allah din akwai bayinsa. Yanzu ga wanda shine ma bayin duk fursunonin suke hannunsa, shi ma bawan manzo Allah ne. Ga Zaidu, ga kuma bawan Sayyidina Umar, shi an kashe shi ma. To kuma abin mamaki, sun ce manzo Allah ya buga kyauro da duk waɗanda suka yi shahada, to kuma har da bawan Sayyidina Umar a ciki. To amma shi kuma gashi an bashi saboda shi kuma ya rasu. To wannan kenan. Wasu umila Shuqran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora bawansa mai suna Shuqran, sunansa kenan, gulamun nabi sallallahu alaihi wasallama, bawan annabi, sunansa Shuqran. To manzo Allah shi ya dora shi, shine wanda aka danka fursunoni a hannunsa, alal asra, a bisa fursunoni. Fa a azauhu, sai suka zama sun bi shi duk abin da ya zama yana sarrafa su. Wayannan shugabannin Qurayshawa ne, suna ganin sunan shugabannin duniya, saboda ma manzo Allah sallallahu ya nuna tunda ba ma na Allah ba ne, ba kowa ba ne ma, bawa ba ya danka wasu a hannun bawa ma yanzu ga kayan ka nan yanzu ka kora su har Madina duk gaba ki da ikon Allah kuma suka bi shi ya kora shi. Malau kana hurran, kai ka ce ɗa ne kuma babba. To sun san yanzu nan da sun ɗanyi wani abu za a ce a datsa kansu, ai gwara su bawan ko ma asaba wa fil maqsami. Wannan an Amir bin Sa'ad an abihi qala ramaitu yawma Badr. Sa'ad bin Abi Waqas yake cewa na yi harbi ranar Badar, na harbi Suhaila bin Amr, Suhail dan Amr, Balarar ɗallaccen Larabawa ne, shine ɗallaccen Larabawa, kuma babba ne a cikin, kuma minista ne daga ministocin Larabawa. Shi aka turo ranar Hudaybiya ma, shi aka turo ranar Hudaybiya ma aka yi sulhu Hudaybiya da shi. To wannan shi Suhail ɗin nan. To Sa'ad bin ya zo Badar, Sa'ad bin Abi Waqqas ta na harbi shi wannan Suhail ɗin nan, faqad annasa, sai ta yanke mar jijiya a nan bayansa, jijiya a nan Kwiɓinsa. Fa atba'atu asarar dami, sai na dinga bin jinin, sai na dinga bin jininsa, ina jinin ya hatta wajadtu qad akazahu Maliku bin Dukshum, sai na samu sahabiya mutumin Madina Maliku bin Dukshum ya kama shi, yanzu ya zama fursunansa. Wa huwa akizun bi nasiyati, ya riƙe makwarkwadarsa, ya riƙe gashin, ya riƙe shi kam, ya riƙe. Fa qultu, sai na ce asiri, wannan fursuna na ne, ramaituhu, ni na harbe shi, ga alama jininsa na biyu. Fa qala Malikun, sai Maliku ya ce ƙwarai kuwa fursunan ka, amma kuma asiri yanzu ya zama nawa, akastuhu, ni kuma ni na kama shi. Akwai hadisin manzo Allah da ban mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi ba wanda ya tashi farauta ne mai ita ba, wanda karansa ya kama. Ba kai ta bin wata buƙata ko kai ta bin wata wani business kai saboda Allah bai ba, wani kuma ya je can, amma sai dai in bai san kana bi ba, wallahi bi ahadukum ala bai ahadi. A kuma in karansa ya kama, na sani wannan. Yanzu ni na kama wannan ba. Fa ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kila lokacin da ake ta rigima suka zo suka kawo kara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ni na kaza, wannan ni na kama. Manzo Allah ya duk ku ajiye shi, ku ajiye shi kuma. Ba a kaza huminu, manzo Allah ya karɓe shi daga hannunsu jami'a gaba ɗaya. Da farko manzo Allah ya daure shi a jikin raƙuminsa, babban gari ne ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya daure shi, kuma manzo Allah yana kan raƙumin shi yana gefe a daure a ƙasa yana tafiya. Daga ƙarshe kuma manzo Allah ya mayarwa da shi wannan Maliku bin Dukhshum ɗin, yace ka riƙe ya zama a hannunka har a je Madina. Ya zama fa aflata Suhailu, sai Suhailu ya gudu bin Rauha, a wuri da ake cewa Rauha, min Maliki bin Dukhshum, daga hannun Maliku bin Dukhshum. Mutum ne mai kaifin hankali da wayo, dahiya ne ƙwarai da fasaha fil nas. Sai Maliku nan yayi kururuwa cikin mutane, jama'a, Suhaili ya gudu, Suhaili ai musulmi duk aka watsa ana neman sa, har da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasaha fil nasi fakaraja fi dalabi, sai mutane duk suka fita neman sa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, man wajadahu fal, duk wanda ya same shi da kansa ya kashe shi. Ikon Allah, fa wajadahu annabi, da Allah ya mai tsawon rai ne har zai musulunta, sai zama kuma annabin ne ya same shi, kuma zai kisa ba, sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi, falam ya qatuluhu, shi kuma annabi bai kashe shi ba sallallahu alaihi ainin rahmati ya kadanta haskaka gaba wanda yake can shi ya hasko lanta yawa. Shi kuma manzo Allah bai kashe shi ba sallallahu alaihi wasallam yawa. Asaba Abu Burda ibn Niyari, Abu Burda ta ɗan Niyari ya samu asiran ba fursuna min al mushrikin daga kafirai, yuqalu lahu Ma'abadu bin Wahab, ana cewa Ma'abadu min bani Sa'd bin Layth. Falaqiyahu Umar bin al-Khattab, sai na Umar ya haɗu da wannan fursunan na da shi wannan Abu Burda ya samu mai suna Ma'abadin nan, sai na Umar ya haɗu da shi. Wa kana Umaru, sai na Umar ya kasance radiyallahu ta'ala anhu ya huddu ala qatl asra, yana zaburar da musulmi a kashe, ka a dinga tara fursunoni. Kun ga yanzu muka fara yaƙar kafirai ɗin nan, kar ya zamanto ganima ce a gaban mu. Da ya ga mutum da fursuna hannunsa ya ce me kake jira da shi? Eh, fursuna, me za ka yi da Allah ka daki kansa ka wuyansa kawai. Haka sai na Umar ya dinga sawa. Sai na Umar bawan Allah, za mu zo duk akan wannan abu. Ya kasance yana zaburarwa akan a kashe fursunonin nan. Ba mun zo tara ganima ba ne ko dan aje a yi kuɗi kaza, mun zo ɗaukaka kalma Allah ne da kaza kaza. Yahudu alaƙatul asra la yara ahadan, sai na Umar bai ga wani ganima ba ta mutum fiye dai, bai ga wani musulmi ba da mutum a hannu asirar ribatacce, illa amara, sai ya ce kashe shi da Allah, da za ka yi da shi, kashe shi, illa amara bi qatl. Wa zalika qabla an yatafarraqa an-nas, amma wannan fa kafin a watse, kafin kuma ya zamanto yanzu fagen yaƙi ba kuma manzo Allah kuma ya riƙe ragamar abu akan cewa ko an kashe mutum a wannan lokacin hukuncin yaƙi yana kansa. Yana ka falakiyahu ma'abadu, sai wannan fursuna ya hadda shi, wa huwa asiru, ribatacce ne kuma ma Abi Burdata, Abi Burdata ya kamo shi, bai san sai na Umar sa yake a kashe ba ma. Faqala, sai shi ma'abadin ya ce a tarauna ya Umar, kuna gani, kana gani ya Umar, Yanzu kuna zaton annakum qargalatun, wato kurin jaye mu ko? Wallahi ƙarya ne, wallahi ba kurin jaye mu ba. Kalla wallata wal Uzza, na rantse wallahi da Lata wal Uzza da Uzza, wallahi ba ku yi nasara ba. Ai yaƙi zai tashi kuma dawa yadda muke. Faƙala Umar, sai Umar ya ce ibadallahi, bayan Allah, bayan Allah musulmi, a tukallimu anta, yanzu kana ribataccen mama har ka isa ma, har ma wato ka samu bakin yi min magana ko har ka samu bakin, wa anta asirin fi aidina, kana hannun. Summa akazahu, sai na Umar ya fauce shi mala min Abi Burdata, daga hannun Abi wa fadaraba unqahu, ya sare kansa. Ai mazaje abe yanzu wani ko dan tsaka ma aka ce ya kashe, kuma yana da kyau. Wani ko dan tsaka aka ce ya kashe ba zai iya ba, bare mutum, a'udhu billah. To dan haka kar ka yadda ko kai ka sa baki wani bature ya ce zai, baturen da yake wannan zamani karuwa dan daudu ya ce zai sa baki a zamanin sahabbai. Kai ba zamanin sa ko zamanin sarakuna masu alu wayancan zamani ko yanzu zamanin da mazaje ne. An gode Allah. Su kansu kiristoci sun ce shi addinin musulunci, wallahi manyan kiristoci ne suka faɗi wannan. Sun ce kuma marubutansu sun ce shi bai dace a dinga sa baki a cikin yaƙen musulunci da ya faru ba. Yaƙin 'yan ta'adda daban, ba wayannan na 'yan ta'adda 'yan tamore ba, barayi ba su ba. Yaƙe-yaƙen sahabbai da na musulunci sun ce bai dace a, saboda shi musulunci addinin mazaje ne, haka suka ce. Shi kuwa kiristanci addini ne na kamar masu halin mata. To kuma sun faɗi gaskiya. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu tare da girmansa a wajen Allah, tare da rai ne, mace ce kawai a jikinsa ba namiji. Mun yi wannan a tafsiri. Manin sai ya da Maryam ne a jikinsa kawai, ina ubansa? Babu. Busar sai rai, sai ruhi na Allah, ma'ana ruhin Jibril alaihi salatu wassalam, hakika Muhammadiyya. Yanzu Annabi Isa mace ce kawai a jikinsa, manin mace ce kawai a jikinsa, babu manin namiji. Namiji shine mai duka, shine mai tsafi, shine mai kaza kaza. Amma ce ga gashi ta san dan nata ne ma ba shi da kirki, shine mai laifi, amma tana kuwa tana tsari a kan ko ƙarshe ma ta ce ai kishiyoyi ne masu tana da su, ai magani ne aka yi. Mun gode Allah. Da haka mu ma Ubangijinmu ba mace ba ne, ba namiji ba ne, shi ya halicce su. Shi Ubangiji zati ne mujarradi, tabaraka wa ta'ala, ba zati ne mujarradi. Amma mu ma sai Allah yake mana hukuncin mace. Dan mun yi laifi sai ya ce ai Iblis ne ya batar da mu. Mu wai ba mu da wani laifi namu na kanmu, mu ba shedanu ne a kanmu ba, a'a shedan ne yake batar da mu. Mun gode Allah, wannan yana daga cikin rahama Allah. Wannan hukuncin mace ne, duk laifin da ɗanta zai ko satar duniya nan zai zace ai shari'a aka masa, ko kuwa a ai kishiyoyinta ne suka yi man magani. Mana dai shi ba da to mu ma haka wajen Ubangijinmu, wai ba mu da laifi na kanmu, saboda kalifofi ne mu ma. Shedan ne ya batar da mu. To da mun nemi gafara shi kenan. To kaga yanzu abin da suka faɗa ɗin nan, musulmi suna nan sanar da wannan magana. Dan haka Annabi Isa yana daga cikin hukuncinsa, in an mare ka da hannun dama, in an mare ka a kuncin hagu, ka juyo kuncin dama ma a ƙara mari. Sai ne ya tafiya ka ya tafiyarsa. Mutum ya kashe a kashe, an yi asara biyu. A yafi a ɗan shirya shi. Kaza kaza. A'a shi musulunci, a'a. Da musulunci da shari'ar Annabi Musa, wayannan duk suna da namiji a jikinsu. Duk da shari'a Allah ce, amma dai suna da namiji a jikinsu. Don haka sahabbai dan suna mazaje ne wayannan da kaza kaza, kan mutum ya ce, kar kuma mutum a wannan zamani ce zai dinga yin koyi da su, ya dai ta kashe mutane, ya ta kashe musulmi. Wayannan kafirai suke wa, kuma kafiran da suka yaƙe su. Yanzu dai Badar ce ko? Yanzu dai Badar ce. Ga abin da ya jawo, yanzu su Abuja da aka yaƙa, waye ya zo? Da za a ce ai annabi ya fito, annabi da ya fito kayansa ya fito kwata, duk kuɗinsu ne, kuɗin gidajensu ne, kuɗin kaza. Duk dai farkon wannan tarihi ne, ba za a ce an koya mutane yaƙi ko an koya mutane ta'addanci. A'a, muna maganar mazajenmu, muna tarihin mazajenmu, kuma waɗanda ba azzalumai ba ne, A izzatin alal mu'minina azillatin alal kafir. Tsakanin su mu'mine ba su kankan da kai, ba za ka ga wani girman kai da alfahari da kaza kaza kaza, a gan su kaman ba su ba a cikin mu'mine. Amma an suka haɗu da kafiri ko fasiki suka haɗu da shi, sannan za a ga girman su. Ikon Allah, malamai suna cewa yanzu an canja wannan aya. Za a ga mutum ya fita ƙasar Turai lako-lako kaza, sai ya zo cikin yan uwansa mumine ko musulmi sannan ya dinga girma. Haka mu ma yan uwan namu na Allah din za a ga in sun fita cikin bakiya kaza abokai ne, ai so ake a zama ɗaya, ai so ake a dan faɗi maganar da za ta haɗa tsakani. Amma mu kuma in suka kama mu sai Allah ya ji tausayin mu. Duk hukunci da zagi da wane ne da an yi mana. Kar ka zama haka. A'a, ka zama mai sauƙi, mai kankan da kai, mai kaushin hali ga ƴan uwanka wani, amma mai kaushin hali ga fasikai. Haka Allah ya faɗi, in ba haka ba to alama tana nan ba taka bace duk gaba ɗaya. To dan ana tarihin sahabbai irin wannan, tura ba za su tar cikin babarata. Ai sai na Umar ya bauce shi kawai take a nan ya fille man. Yawa kuma za ka ga wayansu gashi nan suna ta kakkashe musulmi, suna cewa ai koyi suke da Sayyidina Umar ko koyi suke da Sayyidina Ali, ai ko a su ba musulmi suka yi wa ba. Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar yake ce masa jabbarun fil jahiliyyati qawwarun fil Islami, kai ne mai tsaurin kai a jahiliya, yau kuma kai ne rago a musulunci. Kamar Umar da ka musulunta ma ragwantaka kai. Ka gani? Radiyallahu ta'ala anhu. Ai shikenan Sayyidina Umar ya kashe shi. Summa akazahu min Abi Burdata fadaraba unukahu, yadda ki wuyansa. Wa yuqalu, akwai ruwaya kuma ana cewa inna Aba Burdata, shi Aba Burdata ne ka talaku ya kashe mutum da kansa. Wannan ke. An Amir bin Sa'ad, an kama daga Amir dan Sa'ad, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah mai tsaya da aminci Allah ya ce la tukbiru Sa'ada, kan ku gaya wa Sa'ad bin Abi Waqqas bi qatl aqihi, da kashe dan uwansa. Akwai wannan yaro wanda Sa'ad ya kuka da manzo Allah ya tsayar da shi, dan uwansa Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma yana daga cikin shahidai a Badar. Manzo Allah ya ce kan ku gaya wa Sa'ad bi qatl aqihi, an kashe dan uwansa. Baya qatula kullu asirin, wallahi in kuka gaya ma an kashe dan uwansa, duk wannan fursunonin sai ya kashe su. Wannan fursunonin sai ya kashe su. Shi ne har kuma an yi sanyi sannan ya san labari. Wannan an yi haifin Abi Kafirin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ce la ya ta'ada ahadukum asira. Bayan kuma yanzu ga fursunoni an yi fakin ɗinsu, ga ganima an tara, duk masu neman kafirai ma sun dawo, kafiran ma sun gudu, kuma yanzu duniya yaƙi ya jefar da hauzaraha, yanzu yaƙi ya ƙare. Kuma yanzu manzala ce kuma tun da yaƙi ya ƙare, kuma yanzu duk kuma gashi kowa hankali ya kwanta, to ka a ƙara kashe wani fursuna. Kan wani la ya ta'ada, kan wani ɗayan ku yayi bayaniya ya ba da fursunansa ga ɗan uwansa, fa ya katulhu ya kashe shi, ka ai wannan. Falan ma utiya bil asra, yayin da aka zo da kamammun nan, kariha zalika Sa'ad bin Mu'az, yayin da aka zo da mutanen da aka dauro din, to Sa'ad bin Mu'az kamar sai na Abubakar Ansar sai ya ki wannan, hankalin ran sai ya ɓaci. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Aba Amr, ya kai baban Amr, ka annahu shaqqa alayka al-asra, kaman wannan mutanen da aka dauro baka so ba haka ko an yi usaro a ce an kamo su. Qala na'am ya Rasulullah, wallahi ko ya Rasulullah, kanat awwala waqati, wannan shine farkon yaki da muka yi na Allah, in taqaina da muka haɗu fiha mu musulmai wal mushrikuna da kafirai, fa ahbabtu, sai na so an yuzillahum, Allah ya duka su a kashe kawai. Ba mu ce ba na muna neman mutane kenan ko muna neman kuɗi kenan, a san Allah muke nema tsagwaro, a kashe su kawai. Abinda na so kenan ya Rasulullahi, an yuzillahum Allah, Allah ya kaskanta su, wa yuskina fihim alqatl, a yawaita kisa a cikin su, hatta idza askantumu, ha in kuka yawaita kisa a cikin su kuma to fa shudul wasaqa, to a daure kuma. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaji wa kana Nadru bin al-Haris, Nadru bin al-Haris kafirin nan, asarahu al-Miqdad, Miqdad ne ya dauro shi, ya ribato shi yawma izin.
Nadr bin Haris ɗin nan ba za a ƙyale shi ba. Shaytani ne a Maka, ba na wasa ba. Dan jarida ne, amma ba ta alheri ba. Shi yake zuwa, matafiyi ne, yana zuwa Siriya, Bizanta, ƙasar Rumawa, ta Laraba ma, yana zuwa ma ƙasar Turawa ma gaba ɗaya. Sai ya je ya siyo jaridodinsu, magana jari, littattafai na labari. Sai ya zo ya tara mutanen Makka, ya ce musu, ya ta karanta musu, ya ce abin da Muhammad yake, shi ma tatsuniya yake karanta sahabbansa, ni ma bari karanta muku. Wa qalu asatirul awwalina tataba. To Nadru kenan. Kaga yayi shedanci kala kala. To kaga yanzu wannan ai ba za a ƙyale shi ba. To hukuncin sa kaza. Da Uqbatu bin Abi Mu'ayth wanda ya shaƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Kaaba, shi ma wannan Allah ya sa an kamo shi. Don wannan yana cikin wanda ya shaƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi yake sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar ya ture shi. A taka tuna rasulan da rabbi Allah. Zuwa kashe mutum nan ya ce Allah ne Ubangiji na. Alhamdulillah, wa'annan su ma duk za mu ji